Am, was, are, were, is, was. Wannan shine darasinmu na yau. Duk da yake ba su da ma'ana tasu ta kansu, kalmomin nan am, are, is, were da was dole sai an yi amfani da su sannan ma'anar jimla za ta cika. Su ake kira auxiliary verbs, wato helping verbs, 'yan taimako. Am, is, are ana amfani ne da su kaɗai idan abin da ake magana a kai ya shafi yanzu. Idan an yi amfani da kalmar am, to in abin ya shige za a yi magana a kansa, sai a cire am ɗin sai a sa was. Is kuma ita ma sai a cire a sa was. Amma idan are ce, idan maganar ta wuce za a maimaita ta, sai a amfani da kalmar were. Am is the present form for was, is is the present form for was, and were is the past form for are. Har ila yau ana iya amfani da kalmomin nan domin a nuna cewa aikin baya faruwa ko kuma bai faru a baya ba. Wannan shi ake kira negative forms. So sai a ce isn't, wannan yana nufin is not. Wasn't yana nufin was not. Aren't yana nufin are not. Weren't yana nufin were not. We can use these words to indicate that the action being discussed did not happen in the past or doesn't happen right now. And that's what we call negative forms. Isn't is not, wasn't was not, aren't are not, weren't were not. A tuna ma'anarsu ɗaya ne fa. Isn't yana nufin is not, wasn't tana nufin was not, aren't tana nufin are not, sannan weren't yana nufin were not. Remember, they mean the same thing, so don't get confused. Idan za a yi amfani da kalmar am, sai dai a haɗa ta da I, wato ni, sai a ce I am, kuma za a iya cewa am. Sannan in tambaya ne sai a ce am I? Ga jimloli. I am a nurse. Ni malamin asibiti ne. I'm a nurse. Ni malamin asibiti ne. Am I a nurse? Shin ni malamin asibiti ne? I'm not a nurse. Ni ba malamin asibiti ba ne. I am not a nurse. Ni ba malamin asibiti ba ne. Ga yadda ake amfani da was, sai a haɗa ta da I, sai a ce I was. In kuma tambaya ce sai a ce was I? I was a student. A da ni ɗalibi ne. Was I a student? Ni ɗalibi ne a da? Kalmar is ba a haɗa ta da komai sai dai he, wato shi namiji, ko kuma she, ita mace, ko kuma it, shi ko ita dabba ko ƙwaro. Sannan ana amfani ne da ita don a nuna cewa aikin da ake magana a kai ya shafi yanzu. Sai a ce he is, she is, it is. Note that native English speakers and those who have mastered the language don't care to say he is, she is, it is. Gwanaye da Turawa ba sa damun kansu su ce he is, she is, it is. Sai dai su ce he's, wannan yana nufin he is ko he has. Sai su ce she's, wannan yana nufin she is ko she has. Sannan za a iya cewa it's, wannan yana nufin it is ko kuma it has. Wannan shi ake kira contracted form. Idan za a nuna tambaya, wato interrogative, tare da is, sai a ce is he, is she, is it. Ana cire kalmar is a saka kalmar was idan aikin ya riga ya faru. And here is how to say it. Sannan ga yadda za a faɗa. He was, she was, it was. Idan kuma tambaya ce, wato interrogative, sai a ce was he, was she, was it. Examples, misalai. He is an engineer. He is an engineer. Shi engineer ne. Is he an engineer? Shin shi engineer ne? He was a mechanic. Shi bakanike ne a da. Was he a mechanic? A da bakanike ne? Note that he's can be he has. A gane cewa he's zai iya zama he has. He's been working. He has been working. Ya daɗe yana yin aiki. She is a doctor. She's a doctor. Likita ce ita. Is she a doctor? Shin likita ce ita? She was a midwife. A da ungozoma ce ita. Was she a midwife? Shin a da ungozoma ce ita? She's zai iya zama she has. Misali, she's been busy. She has been busy. Ta daɗe tana aikace-aikace. End of part one. The final part is available.
Watch it, ku kalli na gaba.